Assalamu alaikum warahmatullah. Za mu yi magana akan yadda za ka yi testnet na Sol. So dole ka tsaya ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Otherwise kuma za ka yi missing abu da yawa gaskiya. Don aƙalla zai ɗauki one hour. Yes. Zai ɗauki aƙalla awa ɗaya. Yana da nauyi. So a gaskiya ko da ka iya lending and borrowing, sai ka ɗan tsaya ka nutsu. Kun gane? Ga testnet ɗin. So a farko za su ba ku quest guda biyu. Na farko za ka cika form. Kun gan shi, ga form ɗin. Na biyu kuma za ka shiga wannan link ɗin kai connecting wallet, ka je ka quest, ka danna seed, kaza kaza dai, bari in muku dai za ku gani. So da zarar in zuwanka ne na farko, sannan akwai wani rule: duk lokacin da za ku yi inviting mutane, dole sai kun kasance sun yi complete. In kana so ka samu referral reward na abin da ka is referral ɗinka suka yi, dole sai sun yi completing task ɗinsu gaba ɗaya. So na farko shine in ka shigo cikin dashboard ɗin, a sama za ku ga cewa nan za ku taɓa, za ku gan shi a haka. A haka za ku gan shi, za ku ga page ɗin a wannan protocol ɗin, sai ku taɓa shi. Sai ku canja, sai ku zaɓi, sai ku select wannan seed ɗin. Ina ta so zan yi bidiyo a kai, to website ɗin nauyi ne da shi kamar hauka tun a ranar farko. So kamar yadda kuke kallo shine nan za ku ga akwai seed, akwai rank, akwai kuma my quest. So kun ga my quest ɗin nan, ina da rocks, ina da seed. So waɗannan seed ɗin su ne za a yi converting zuwa coin ɗinsu mai suna SO ko SO Sol. Za su yi converting ɗinsu to bamu san, amma sun ce ba wai one to one za a yi ba. So ba mamaki ko two, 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 maybe a ce two seed 10 token, two seed 10 token. Ina ga haka. Oh, I don't know sha. Kawai dai presumption ne. So kamar yadda kuke kallo a nan wajen, za ku ga 1/6. Ma'ana mun yi task 1/6. To in kana so, kamar yadda na faɗa, in kana so wanda kai inviting su zama kai ka samu reward. Saboda duk lokacin da kai inviting mutum za ka samu 30 seed. So dole sai mutum ya yi completing ɗin, sai wanda kai inviting ya yi completing ɗin 6/6 kafin ka iya samun reward ɗin shi. So kamar yadda kuke kallo a sama za ku ga dashboard ko? A nan gurin akwai wani ɗan arrow, nan ma akwai arrow. To sai ka danna wannan arrow ɗin. Kun gane? Wannan arrow ɗin sai ka danna shi, zai kai ka gaba. A nan za ku ga, kun gani? Kun ga referral ɗinka. Sannan sai ka ƙara danna still, sai ka ƙara danna wannan wajen ɗin. Zai kai ka asalin my quest. Yauwa! Kun ga my quest? So a cikin my quest ɗin nan bari muku wani abu. Na farko shine za ka yi creating ɗin Twitter thread akan Sol. Shi me Sol ɗin? In baka sani ba, in ka shigo nan maybe Twitter, za ka iya searching ɗin ga Sol ɗin, kun gan shi? Sol Lab. So ga shi nan. Kun gan shi? So za ka yi rubutu a kansa. In ka yi rubutu a kai, in baka sani ba, za ka iya amfani da ChatGPT. ChatGPT sai ka create. In kuma babu, za ka iya zuwa cikin website ɗin nasu haka kawai, maybe kai haka, ka yanki wani post daga ciki haka kawai. Kawai ka copy post ɗin, sai ka yi create, sai ka yi posting. Kun gane? In ka yi posting sai ka ɗauki link ɗin sai ka cika form da shi. So form ne za ka cika shi. Za ka yi submitting ɗin website ɗinka, ai za ka yi submitting ɗin Twitter handle ɗinka da abinan Discord handle ɗinka da Telegram username ɗinka duka a cikin form ɗin. Abu na gaba kuma shine nan wajen za ka yi inviting ne in kana so, in ba ka so ba dole ba ne. Na gaba kuma to yanzu za a fara task ɗin. Nan kun gani, task one begins, become part of the Sol Protocol community. So yanda za ka yi shine za ka yi connecting ɗin a nan gurin, za ka yi connecting ɗin Twitter ɗinka, ka yi connecting ɗin Telegram, ka yi connecting ɗin Discord, ka yi joining ɗin Discord ɗinsu. So in ka zo ka connecting ɗin Discord, in ka zo connecting Discord, ai sorry, in ka zo ka connecting ɗin Telegram, akwai wasu code da suke badawa.
Bari ku ga code. Bari ku ga asalin Sol verification. Yau kun ga bot ɗin? Sai ka yi haka. Sai ka danna start. To in ka zo ka wajen connecting ɗin Telegram, za su kawo maka wani QR code. To a jikin QR code ɗin za ku samu akwai wani code. A jikin QR code ɗin a ƙasa za ku ga an rubuta verification code. Za ku ga nambobi ne 6D waye, kowa da nasa. Kun gane? To kai kuma sai ka zo sai ka copy nan. Sai ka zo ka yi pasting. Sai ka yi haka. Kun gani yanzu sun kun karanta ku gani, kun gani? Kun ga yadda suke bamu direction? To kai kuma sai ka je ka kwafo naka code ɗin da suka baka. Sai ka zo ka typing a nan gurin. Bayan ka yi typing, yanzu bari in danna haka. Kun ga sun ce verification code saboda ba abu nan ba ne, kowa da nasa. So in suka baka sai ka zo ka yi wannan abun, shikenan kana yi za ka ga ya rubuta done. Good. So bayan nan kuma yanzu bari mu quest 2. To a nan ake fara lending and borrowing. Bari mu taɓa kan wajen da aka rubuta wannan task ɗin. Yauwa, na farko za mu yi requesting faucet. Za su ba mu faucet. Faucet ɗin nan za su ba mu kusan guda biyar ne ina ga. To yana ɗan ɗaukar lokaci haka, kawai ka danna faucet ɗin nan haka. Ka ɗan jira shi. In dai har ya claimu, to nan task ɗin za ku ga ya buɗe. Kuma tsarin shine baka isa kai task ɗin gaba ba sai ka gama na baya. So bari in ɗan tsaida bidiyon muga. Okay. So kun gani? Kun ga nan gurin suna ce min claiming, nan kuma har ya buɗe. To kar ku damu da wannan claiming ɗin, already yayi claiming. So abu na gaba shine kula kula. Nan gurin wa'innan protocol ne, kun gan su? Platform ne guda biyu. Wa'innan logo. Yanzu abin da suka ce mu je mu yi, tunda already mun yi wannan, yanzu wannan za mu zo mu yi supply any of the available asset on the Avalanche chain. So yanda za mu sai mu taɓa nan wajen. Zan nuna muku wata dabara za ku yi. Za ku buɗe page guda biyu ne. Bari mu buɗe haka. Kun ga ya tafi website ɗin. In ka sake ka danna back, to zai fita ne, zai dawo da kai fresh cikin OKX wallet ne. So sai ka ƙara komawa. To don haka saboda mu guje wa wannan abun ba za mu yi ba. So zai kawo ka wannan page ɗin. Kun ga sama an rubuta supply ko? To duk lokacin da za ka yi ita OKX ba kamar normal sauran browsers ba ne ba. So in kana so za ka dawo pejin baya domin ka yi verifying task ɗinka, sai ka danna nan wajen. Kun gane? Sai ka taɓa haka. Sai ka dawo. Kun gani? Kana yin task ɗin, in dai ka yi supplying, sai ka duba kuma a wane aka ce nan shine protocol chain ɗin, ai protocol ɗin, nan kuma shine chain. Sai ka duba, in ka gama sai ka yi verifying, shi kenan. Haka ake yin task ɗin. So bayan misali bari mu dawo gurin. Kun ga sun ce mu supply ko? To sai mu ɗan yi scrolling ƙasa haka kaɗan. Sai mu scrolling ƙasa. So in mun ga dama za mu iya filtering. Yanzu bari mu filtering haka. Muka taɓa nan wajen network ɗin nan, sai mu zaɓi wanne suka ce mana. Kun ga ga protocol ɗin da suka ce mana. Wannan mai eye guda biyu, mai ido guda biyun nan. Sai mu taɓa nan, kun ga? Sai mu dawo. Kun ga ga ta nan. So ko wannan dai ko F ɗin nan ko wannan, duk wanda muka gwada zai yi aiki. Sai mu taɓa. Sannan wajen network kuma sai mu zaɓi Avalanche, Avalanche Fuji. So sai muyi amfani da in mun ga dama. Okay. So kun ga iya available asset ɗin da muke da su a cikin wannan. To za mu yi amfani, misali za mu yi amfani da Bitcoin. Sai mu taɓa shi. Ko kuma mun ga dama za mu iya sa max. So a nan gurin yana nuna cewa a version 2 ba a bamu komai ba. Da haka bari mu canja protocol ɗin sai mu mai da shi zuwa version 3. Kun gane kuwa? Nan AAVE version 2 ne. To muka je muka samu ba a bamu komai ba. Sai dai AAVE version 3. Da Don haka da ita za mu yi amfani. So sai ka zo ka danna Avalanche ɗin nan. Kun gan shi? Kun ga an bamu 0.4 AVAX, sai mu taɓa. Sun ce mu supplying kowace asset. Kuna karantawa, bari in nuna muku yadda ake. Kun ga na gaya muku ko da yaushe in za ka yi minimizing, nan za ka ke dannawa wannan two ɗin. Kun gane? Sai ka taɓa, sai ka shigo page ɗinka na baya nan wajen. Kun gane? Sai ka taɓa. In ba haka ba, in ka ce back back za ka na yi kana danna baya, to fito da kai zai na yi daga MetaMask ɗinka. So in ka zo ka sai ka yi dai supplying ɗin Avalanche ɗin nan haka. Ina gaya muku basic ne, ba lallai mu ƙarasa ba saboda ina ɗan jin bacci gaskiya. So kun ga ina muna da 0.4, bari mu saka 0.1. Sun ce kawai mu saka koma nawa ne, sai mu danna supply. Sai mu danna. Shikenan, sai ka ɗan jira shi. Kana ganin gurin nan, kana ganin nan gurin ya rubuta successful. Shikenan, sai ka je ka wancan task ɗin, sai ka danna verify. In kana da network mai ƙarfi ma ba buƙatar ka ɓata lokaci, za ka ga already kafin ka dawo ma ya verify. So yanzu in kun ga yayi, sai mu koma can, sai mu danna verify. Kun ga ma kafin na danna komai ma ya danna yayi. So na biyu shi ma sai mu duba mu karanta me suka ce. Suka ce supply any of the available asset on Ethereum Sepolia chain. Sai mu ƙara dannawa, sai mu koma. Na gaya muku in kuka buɗe page guda biyu za ku na buɗewa. Ɗaya na verifying, ɗaya kuma na yin task. Duka abin da za ka yi a nan gurin za ka yi. So bayan ka yi, sai mu danna. Kun ga can sun ce mana Arbitrum, ai sorry, Sepolia ko? Sai mu danna nan gurin, sai mu zaɓi Ethereum Sepolia. Ga Ethereum Sepolia, sai mu taɓa shi. Sai mu je mu ƙara duba wane protocol kuma suka ce. Kun ga dai the same protocol ne kamar yadda muka yi na wannan ko? So yanzu bari mu taɓa kawai kan wannan Ethereum ɗin. Kun gane? Na gaya muku in ba ku kalli bidiyon nan har ƙarshe ba ko, you are on your own. Shine kawai. Saboda in na san na amsa tambayan ka a cikin bidiyo, in ba ka kalla ba shi kenan. So yanzu mun zaɓi Ethereum. Za mu saka 0.001. In ka ga dama kuma kar ka saka duka fa. Saboda in ka saka duka za ka rasa na gas fee. So kaɗan saka ɗan kaɗan. 0.0.05 misali. Sai ka danna supply. Shikenan. Sai ka danna supply. Daɗin na da MetaMask, ai daɗi na da OKX, automatically za ta canja maka. Kuma kun san wani abun ko? Kun san 0.2 suke badawa Sepolia? So wannan testnet ɗin yana da matuƙar amfani. Kun gani? Yanzu yana yi, sai ka ɗan jira ya gama. In kuka ya sa successful, sai ka je ka yi verifying task ɗin. Kun ga transaction unsuccessful, kun ga bai yi ba? Da haka ba mamaki sai mun sake 0.0. Bari in saka 1 mu ɗan rage, ina ko yawa yayi. In kuma ya jima ya gaya muku a jima a jime ɗin nan ya jima bai yi ba, to ku danna wannan abun. Ku danna wannan abun ku refresh ɗin page ɗin. Zai ba ku dama ku yi. Website ɗin yana da nauyi. Shi sa wasu tun ranar farko tun da suka gwada suka ga yana rirriƙe wannan ma ba su ƙara ba. Yauwa, sai ka scrolling. Sai ka taɓa. Abin da ya sa na yi filtering saboda ya fi mun sauƙi. Bari saka 0.02. Kun ga dai still transaction pending. Ban san me yasa yake abun ya ɗan jima ma. Da zaran ka yi task ɗin da kana zuwa a nan gurin, sai ka danna verify. So wani lokacin zai iya kar ka bari ya buɗe maka page uku. Kawai ka danna haka, in ya tafi sai ka danna haka kafin ya gama buɗewa sai ka rufe shi. Kawai sai ka bar iya previous, kun gani, saboda ya baka dama ka samu damar danna wannan verification button ɗin. Kun ga ya dawo, ma'ana bai yi ba. Da haka task ɗin nan sai na je na sake shi.
So yana ɗan ɗaukar lokaci. So wani abu kuma in kai ya ƙi, to kai disconnecting wallet ɗinka. In kai disconnecting wallet ɗinka, sai ka yi refresh in page ɗin, zai yi in sha Allahu. Sannan ku kuma kula da wani abu, akwai supply, akwai borrow. Kun ga wannan muna under supply ne. So in ka danna wannan arrow ɗin gefen kuma zai kai ka wajen da za ka yi borrow. Bari mu danna muga. Kun ga ya kawo ni wajen borrow? To yanzu ba borrow za mu yi ba. Kawai mu dawo wajen supply, sai mu danna ƙasa. Sai mu zo wajen kan Ethereum, sai mu danna shi. Sai mu taɓa, sai mu tafa ko nawa muke so. So kun ga ga supply, sai mu danna supply. Saboda na ga alama na ɗazu ya yi ta unsuccessful. So in ya bamu fail again, sai mu canja, sai mu yi amfani da wani token ɗin. Yauwa, to kun ga yanzu an yi confirming ɗin shi akan blockchain. Yanzu a nan muke so ya nuna mana cewa is successful. Nan gurin yana nuna mana successful, sai mu koma wannan page ɗin. Sai mu je mu verifying task ɗin. Yauwa, kun ga yayi successful, sai mu koma ciki. To ashe sai na shi ma yana sake. So gurin sai ka ɗan yi scrolling ƙasa. Sai ka danna gurin task ɗin nan, sai ka scrolling ƙasa. Kun ga already yayi completed. Daman na Avalanche muka fara yi. Kun ga ga Avalanche, ga Ethereum na biyu, to yanzu shi ma yayi. So na uku kuma still za mu yi a Avalanche. Amma me suka ce? Cewa suka yi add the same asset as collateral on the Avalanche chain. Suka ce yanzu ba mun yi supplying ɗin Ethereum ba. To sai suka ce mu je mu ƙara supplying ɗin Ethereum. Amma kuma ba a kan Ethereum. Mu je misali Ethereum ɗin da muka saka yanzu, mu je mu ƙara supplying ɗinsa as collateral, amma kuma a Avalanche chain. Kun gane? To sai mu dawo baya. Sai ka zo ka danna nan wajen. Sai ka danna Avalanche. Sai ka zo kai ka nemi Ethereum. So kun ga Ethereum, sai mu taɓa. To bayan mun taɓa kuma sai suka ce as collateral. Ku kalla wani abu. Kuna karantawa fa. Yauwa. Kun gani? Kun ga sun ce add the same asset. In kun kula ai Ethereum muka sa ko? To sai suka ce add the same asset, ma'ana Ethereum ɗin da muka saka kenan suke nufi. Ethereum ɗin mu ƙara saka shi a mazaunin collateral. A mazaunin collateral shine kaman jingina. So yanzu za mu zo mu saka shi. Sai mu zo mu danna nan gurin. Mu tabbatar yana under nan. Kun gane a nan akwai withdraw, nan akwai collateral. To a nan supply ɗin a nan za mu ba shi. Kar mu yi amfani da wannan, kar mu yi amfani da wannan. Su ma amfanin su yana nan, yana gaba. Ya zama mun tabbatar yana kan nan, sai mu yi activating wannan abun. Shi ma bari mu taɓa shi. Za ku ga yayi haske. Kun ga yayi haske? To za mu iya danna max ɗin nan haka. Shikenan. Sai mu danna wajen data. Shikenan. Sai mu jira transaction ɗin yayi processing. So bayan transaction ɗin wallahi task ɗin yana da yawa. Mugun yawa ma. Saboda so I don't know sha. So but I will try my best na ga na yi optimizing time. So tun da kun ga yayi successful, sai mu koma. Sai mu danna haka. Sai mu ka gaya muku kafin ya buɗe sai mu canceling ɗinsa saboda ya bamu dama. Sai mu danna verify ɗin nan. Kuma ku sani on the same chain na gaya muku. Wani lokacin za ku yi task ku ga bai yi ba. So Yana faruwa ne daga chain ɗin da kuka yi ba ita ba. Sai mu ƙara danna approve as collateral. Wani lokacin za su ba ku dama su ce muku saboda asset ɗin da muka saka wrap asset ne. To kun gani ta yi completing, sai mu je sai mu danna verify. Yauwa, kun gani sau biyu suke kawowa. To bari ku gani. Bari su gama. In ya gama sai mu ƙara komawa sai muyi verifying. Bari ya gama transaction ɗin. So tun da yanzu wannan yayi, sai mu ƙara, sai mu koma sai mu danna. Kun ga verify, in dai task ɗin ka yi daidai to automatically za ku ga ma yayi verifying. So yanzu kun ga in kun kula yanzu complete, mun gama daga me? Mun gama da quest one, ai quest two. Kun gan shi? Sai kawai ka danna wannan arrow ɗin, zai ɗan shuffling maka su, zai tare maka su. Kun gani? Yanzu zai kai ka na gaba. Yanzu za mu fara yin me? Kun ga na gaba ya buɗe 0/4. In baka gama wannan ba to wannan ma ba zai yi ba. So sai ka danna arrow ɗin nan zai buɗe maka su. Na farko kun ga kula wannan ɗigo guda biyu, wannan abun da wannan protocol ɗin su ne za mu duba. So abin da suka ce mana na farko, supply any available asset on Arbitrum. Sai mu ƙara zuwa nan website ɗin, sai mu dawo nan. In za ku danna yanzu ba wai back za ku danna ba. Kuna dawowa irin wannan website ɗin, kawai ku ɗan danna ɗan baya saman screen ɗin nan haka dai ko ɗan gefe ƙasa. Ba wai abun da ya shafi iya nan gurin ba. Kawai ku ɗan taɓa sama saman nan haka, kuna taɓawa zai goce, ba wai kun danna back button ba. An gane ai. Kawai ka ɗan taɓa ƙasa zai ɗauke. So sama sun ce mu canja zuwa Arbitrum ko? Sai mu canja, sai mu zaɓi Arbitrum. Sai protocol nan gurin ma sai mu taɓa, sai mu zaɓi wannan Venus ɗin. Kun gane? So yanzu ga available asset, muna da Bitcoin, muna da waye waye. So amma ina ga this time around za mu yi amfani da Bitcoin. Sun ce any available, kowacce muka ga dama. To ku tabbatar wannan abun kun cire a matsayin collateral ɗin nan, tunda ai yanzu wani sabon task ne. So ku cire wannan as collateral ɗin. In kuna so ku cire shi kawai taɓa su kan za ku. To in ya ƙi ɗaukewa kuma sai ku canja ku dawo da shi kan withdraw, sai ku mai da shi kan supply. Kun ga ya ɗauke. So abin da za ku yi shine wannan BTC ɗin ku saka 0.00001. To kun ga 0001 ɗin ma yayi kaɗan ko yayi yawa zan ce. Well, za mu iya saka amma dai ya ɗan yawa, mu ƙara zero sai mu saka five. A'a, 0.12345. Yauwa, kun gani? Sai kawai mu danna supply. To sun ce mana exceeded. To kawai mu danna max ɗin nan. Still shi ma ba zai yi ba. Wannan kuma guda ɗaya guda huɗu ne. Bari in taɓa wannan abun muga. Sun ce exceeded. So bari mu canja wani asset ɗin. Wannan yana ba mu wai exceeded. Wannan an ƙarar da Bitcoin. I don't know the problem. To yanzu bari mu ɗauki amfani da wannan USDC ɗin, a USDT Tether. Sai mu taɓa. To sai mu samu iya saka 0.1. Cap. To me suka ce ne? Cewa suka yi supply available asset on Arbitrum chain. Arbitrum chain. Gashi nan. Ban san me yasa ba kuma suke ba mu wani error. Ko sai mun yi. Bari kawai mu je mu gwada. To kun gani gaba ɗaya.
San me yasa yake nuna hakan ba. Supply exceeded. To in ka ga haka kawai kuyi refresh. Bari mu gwada yin refresh mu gani. Sai mu ƙara yin ƙasa. Protocol ɗin nan. Okay. Shi me yasa yake nan? In a kwamfuta ne normal fa za ku ga yana tafiya. So wasu ba su da kwamfuta. Da yawan users mafi kashi 99 ba su da kwamfuta. So shi sa nake ta takuruwa, nake ƙoƙari na ga na yi shi akan waya saboda at least dai wasu su samu su ce za su yi task ɗin. Okay. Ka zo ka taɓa kan quest ɗin. Okay. Sai ka scrolling ka ga wace asset ne take kan Arbitrum. Kun ga wa'innan da wa'innan suna kan Arbitrum, kun gan su? Bitcoin da Tether. Bari mu gwada saka abun nan ɗin nan USDT. Bari mu saka kaɗan muga. Kamar 0.1 haka. Just ke mana wai app exceeded. Are these guys serious kuwa? Bari in ƙara karanta dai abun nan. Supply any of the available asset on Arbitrum chain. Ban san me yasa ba. Ina ga bari mu gwada canja protocol ɗin. Venus. Venus kuma sun ce mana wai dai ko maybe abun ya yi yawa ne. Okay, wannan. Okay, Sepolia. Kuna kula fa da chain ɗin da kuke sakawa, kar ku je ku yi gyaɗa. To bari mu gwada mu gani. In bai yi ba, bari mu ga supply exceeded. So I think bari mu canja protocol, bari mu yi amfani da Compound. Compound ma is not available. Bari mu yi amfani da Aave. Oh, sorry. Lallai. Kun ga ashe ga Bari in nuna muku. Kun ga da Venus ne, kai, da Venus ne da kuma wannan, me sunan nata, Aave ɗin nan su ne a haɗe a shi. So kun gani? Yanzu tun da wancan bai yi ba sai mu zaɓi wannan, sai mu saka USDC. Sai mu saka kaɗan haka. Za mu iya saka 0.25 ma haka. Kun gane? Sai mu danna approve and supply. Tunda kan Arbitrum ne. So in ka gwada wannan bai yi ba, sai ka gwada wancan maximum. Yauwa, bayan ka yi confirming za ku samu cewa, me yake da suna? Za ku samu cewa transaction ɗin ya yi successfully. So ko da yaushe na gaya muku wallahi bacci ne ya saka gaba ɗaya ma na ruɗe. So abu na gaba shine supply any of the available asset on Optimism. Kun ga Optimism? To mu ƙara lura da Aave da kuma Venus ne. Za mu je mu supplying ɗin any asset akan Optimism. Sai mu dawo cikin nan, sai mu zo mu taɓa nan wajen mu canja shi koma. Sai mu taɓa canja koma Optimism. Sai mu ƙara danna already kun ga yanzu yana kan Aave 3 ɗin nan. Sai mu taɓa, sai mu saka zero point maybe 0.5 shi ma. Kun gane? Kawai sai na danna approve and supply. Zai yi. To ba za mu bar wajen ba sai mun tsaya mun ga nan ɗin yayi complete. So in yayi completing za mu koma cikin wannan website ɗin sai mu je mu verify. Kun ga yanzu ya ƙara. Na gaya muku wani website ɗin approve sau biyu yake. Waya wasu asset ɗin kai, sorry, za ku supply ɗin shi. Okay. Sai ka ƙara dawowa cikin nan, sai ka danna nan wajen. Okay, to kun ga ma kafin mu danna ma already yayi. So na gaba still sai suka ce add the same asset as collateral. Kawai abin da za mu yi sai mu dawo, sai mu dawo. Kawai tunda asset wannan asset ɗin muka supplying kawai sai mu danna wani abu. Shikenan ta zama as collateral. Sai ka taɓa. Sai ka ƙara saka zero maybe five amma yayi yawa mu saka 0.3. 0.3. Yauwa. So bayan ka saka sai ka danna supply as collateral. Bayan ya gama sai ka je ka shima wancan website ɗin. Sai ka je ka ɗaya page. Duk page ɗin page ɗaya ne kawai saboda ya fi maka sauƙi haka tunda ba a browser kake ba. Saboda in ba haka ba zai ɗan ci maka lokaci. So yayi successfully sai mu dawo nan. Ga yayi automatically. In kuma bai yi ba sai ka danna wannan verify ɗin. To na gaba kuma suka ce take a borrow on the Optimism. Ku kula da chain ɗin kuma ku kula da logo in ma baka sani ba. Yanzu za mu fara borrowing. Sai mu koma nan website ɗin sai mu danna sama. Nan gurin da aka ce supply sai mu danna nan gurin sai mu canja sai mu tafi wajen borrow. Tunda ai cewa aka yi borrow ko? To yanzu kun ga ga page ɗin borrow ya zo. Sai mu yi scrolling ƙasa sai suka yi muyi borrowing ɗin any asset. Ina yake? Kun gani da Venus ne da wannan Aave ɗin. Muyi borrow, sorry, muyi borrow aka ce. Sai mu zo mu taɓa sai muyi borrowing. Bari mu saka max sai mu danna borrow. Any available asset aka ce. Shi yasa nake ta yi. An a kwamfuta za ka yi sharp sharp zai wuce amma a waya wahala ne da shi wallahi. Sai ka ƙara dawowa da zarar ka ga yayi successful sai ka dawo da website ɗin. Yauwa, to yanzu kun ga mun gama da quest 3. Kun gan shi? Kun gan shi?
Kun ga mun gama da quest 3, sai mu ɗan danna wannan arrow ɗin da yake nan wajen, sai mu taɓa shi. Kun gani? To yanzu za mu je a buɗe mana na me? Quest 4. So quest 4 abin da yake cewa shine take a borrow of any asset on the Avalanche. Sai mu ƙara komawa nan. Tunda yanzu mun shigo page ɗin borrow dama muke ko? To nan sai mu canja shi kuma Avalanche. Avalanche. To sai mu zaɓi USDC ɗin nan da take kai. Ba wai sai lallai iya USDC ba, za ka iya zaɓan Bitcoin, za ka iya zaɓan Ethereum. To amma ni ne na ga dama, ni na zaɓi bari na yi borrowing ɗin 1 USDC. Kun gane? Sai mu danna. So da zaran ya buɗe, da zaran ya zama successful, sai ka koma wannan website ɗin, sai ka je ka kai verification. Kun gane? Misali gashi nan. In dai har ya yi, to nan za ku ga ya rubuta done. Kamar yadda kuka ga na baya sun yi. So muna jira nan gurin muga yayi. Tunda har dama ai borrow muka, asset muka je muka aro. So tunda yayi successful, sai mu koma muga yayi completed. Na gabansa kuma sai suka ce me? Repay the borrowed asset. Ma'ana bashin da muka je muka karɓo mu biya shi. To sai mu danna kawai repay ɗin nan abin da zamuyi. Kawai mu danna repay, sai mu danna max. Ga nan max a nan gurin. Sai mu danna mu biya duka. Shikenan. Sai mu danna approve. Shikenan. Kun gani? Zai ƙara kawo. So bayan ya gama completing, shi ma za mu je mu same shi. Ya zama done. Kuma in za ka gwada yi, ka ɗan gwada yin shi da daddare, ya ɗan fi tafiya, abin da na lura da shi kenan. Okay. Task ɗin bai da wahala, kawai dai ɓata lokaci ne da shi haka. Kun ga transaction ma kaɗai ace ya ɗauki kusan minti guda yana processing. Ba scalability gaba ɗaya. Ya kamata su yi adopting ɗin boundless. So bayan ya gama, sai mu koma is verified. So na gaba kuma remove collateral from the Avalanche. Remove ko sai mu danna, sai mu koma, sai mu taɓa back. So kun ga yanzu muna kan Avalanche. To in removing zamuyi kuma ba a wannan page ɗin ake yin sa ba, a page ɗin supply ake yi. Sai mu danna wannan arrow ɗin, sai mu koma wajen supply. Sai mu dawo, mu ƙaddara mu da dama AVAX muka saka, sai mu taɓa shi. Sai mu dawo wajen da aka rubuta collateral ɗin nan, sai mu danna shi. Sai mu dawo akwai wani guri a nan gurin da aka rubuta remove, sai mu danna remove. A nan gurin kuma ga max, sai mu danna shi. Ko dai ba ita na saka as collateral ɗin ba ne. Ina zuwa ne wurin ɗan ƙara kalla. Afuwan, wallahi bacci nake ji. Remove collateral from Avalanche. To ai dama ina kamar ban yi adding as collateral ba. So kun gane?
Yanda za ku shi ne ku danna, ku fara danna shi kan shi Avalanche ɗin, sai ku yi supplying ɗinsa as in kuka yi supplying, yanzu kun gani, sai ku yi supplying as collateral. Kuna danna supplying, in kuka yi supplying sai ku yi removing ɗinsa. Bari ya gama processing, kun gani. Ku tabbatar nan gurin a danne yake. Saboda sai mun yi shine sannan za mu iya samun daman muyi removing ɗinsa as collateral. Saboda na manta wace asset muka je muka yi supplying da farko. Even though ina tunanin ita wannan Avalanche ɗin ne. So amma ya ɗauki lokaci more than expected. So bayan ka danna, sai ka danna wajen collateral ɗin nan. Sai ka taɓa shi. Sai ka danna wajen remove. Sai ka danna max. Sai ka danna remove collateral. Sai ka danna confirm. Kun gani? So duk asset ɗin da suke buƙatanta suka ce ayi removing ɗinta as collateral, to sai ka fara adding. In ka fara adding as collateral sai ka yi removing. Shi kenan. So da zaran ya yi, collateral na ga alama yana ɗaukar lokaci. To da zaran ya gama, in ka dawo nan gurin, shi ma ina ga shine last. Shi nan dai har yanzu yana nan. Yana tafiya bai gama ba. So tun da ya yi sai mu dawo. Oh, oh. Sai mu danna nan muga. Ina ga bai yi ba. Shi nan dai yana verifying. Yauwa, to Allah ya taimake mu. To sai abu na ƙarshe, a ƙasa za ku ga an ɗan rubuta "Withdraw from the Ethereum Sepolia." Amma kuma gurin irin wannan abun bai fito a ƙasa ba. To irin wannan in bai fito ba, kawai ku danna refresh na page ɗin. Bari mu danna wannan. Wannan alamar ita ce ake dannawa ta refresh. Kun ganta? Shine za ku yi refresh na page ɗin. Sai ku danna. Okay. Danna wajen aka rubuta. To still dai bai yi ba. Amma dai za mu je muyi tunda har mun gane task ɗin. Cewa suka yi me za mu yi shi, ban so mu ɓata lokaci ne. Remove from Sepolia ko? Withdraw from the Sepolia. Sai mu koma nan, nan gurin sai mu canja shi. Sai mu maida shi Sepolia, Ethereum Sepolia. Sai mu danna kan Ethereum ɗin nan. Sai mu taɓa shi. Sai mu danna kan remove ɗin nan. Sai mu taɓa. Sai mu taɓa kan wannan max ɗin. Sai mu danna withdraw. Okay. So tunda mun yi withdraw na Ethereum Sepolia a kan chain ɗin, dama kusan shi ya jagorce. Shi ya je. Okay. In bai yi ba na gaya muku.
Yauwa, to yayi complete, shi yasa kuka ga ya rubuta 4 over 4. Yanzu mun gama da me? Mun gama da quest 4. Yanzu quest 5 za mu tafi. Kun gani? Daga quest 5 sai quest 6, shi kenan mun gama. Bari mu taɓa kan task. To yanzu kuma kan base muka dawo. Kun ga alamar base logo ɗin shi? So sai mu taɓa wannan. Me suka ce? Supply any available asset on the base chain. Sai mu dawo, sai mu canja nan gurin ya koma kan base. Sai mu zaɓi USDC. Ni zan fara da USD. Supply za a yi. Bari na saka 0.5. Sai in danna supply and approve. Okay, approve and supply ne. So bayan mun yi supply, muka je in har transaction ɗin ya zama successful, to ba zai wani ɗauki lokaci ba. Za mu samu transaction ɗin yayi ba tare da an matsa. Za ku ga already task ɗin yayi filling. Misali kun ga nan wajen, za ku ga ya rubuta done, yauwa. Kun ga na fito a wajen kuma. Kun ga ya rubuta done. So abu na gaba kuma suka ce add the same asset as collateral. Sai ka dawo, kun ga gurin nayi, to sai mu danna wannan gurin as collateral ɗin. Sai mu taɓa shi. Sai mu saka, bari mu saka maximum. Shikenan. So okay, bayan mun gama wannan, so bari muyi refresh in page ɗin nan. Saboda baya kawo mana tasks ɗin nan, tasks ɗin na gaba. Ballantana mu ga me ake so a yi. Sai ka yi refresh in page. Still in bai ba, ka ɗora shi akan desktop mode. To a kan dashboard, akan desktop mode ɗin ma zai iya maka wannan shirman. Na'am? Okay. Still ya yake bamu issue ne haka. Ina ga sai bari mu gwada saka shi a desktop mode muga. Website ɗin lagging yake yi da shi sosai. Lagging yake yi. Mun tsere bidiyon nan na yi fix. So, wallahi na gwaggwada duka sun ƙi. To na tsaida bidiyon ne ma. So, kun ga in ka danna nan wurin, kun ga sauran ina ta scrolling, ina ta scrolling ƙasa, ina ta scrolling cewa in samo sauran tasks ɗin na kasa ganin me ake so a yi. So page ɗin ne bai buɗewa. So in ka ga ya ƙi maka, ka gwada clearing cache na shi OKX ɗin, sannan ka yi force to stop, ka yi clearing ɗinta. Haka in ka danna minimizing sai ka share ta. Kun gane ai? Duk ka gwada, ina ga zai iya yi. So abin da kawai yake iya fito mun a gaba nake kallo. Sorry. A'a. Ina so in nuna muku ne. Okay, so kun ga nan mun yi wannan supply asset on base chain. Nan sai suka ce add the same asset as collateral. So yanzu shi za mu yi kawai. Sauran zan nuna muku yadda za mu yi su. Bari mu koma. Bari muyi signature.
Tunda yanzu muna kan, sai mu je mu canja nan gurin ya koma Base. Mu taɓa, sai mu taɓa Base, Base Sepolia protocol, sai mu zaɓi Aave. Ko compounding ne? Compounding ne, duka ma compounding ne, complete ɗinsu ba Aave ba ne, compounding ne. Ok, sai mu kun ga nan gurin muna da 0.5, sai mu danna. Sun ce mana kuma me za mu yi? Bari mu koma mu ga. Sun ce add the same asset as collateral. Nan me muka yi adding ne ma ni na? Supply any asset. Ina ga wannan muka sa. So sai mu saka as collateral kuma sai mu danna nan gurin. Mu danna shi, sai mu dawo mu danna nan wajen max ɗin nan. Sai mu zo mu danna supply and approve and supply, approve and supply and add as collateral. Kai ya sa. Ok. Idan na dukansu suna kan compounding ne. Wannan approval ne. Ga kuma abunan claim function signature na adding. So yanzu mun yi adding ɗin USDC a ciki. So in dai har mun yi task ɗin daidai, zai nuna mana. Kun gan su nan duka na rubuta su. Quest 2. To quest 5 mun yi wannan, yanzu kuma wannan add the same asset as collateral yanzu ma mun yi shi. Yanzu za mu yi supply any of the available asset on Arbitrum. Shi za mu je muyi yanzu. Wannan bai gama ba. Okay. Bari mu ɗan bashi lokaci. So ya yi successfully. So bari mu gwada yanzu za mu je muyi me? Suka ce na ukun nan. Kun ga ai muna quest 5 ne ko? Suka ce supply any of the available asset on Arbitrum. Sai mu je mu kama, sai mu canja nan gurin ya koma Arbitrum. Arbitrum. Ita ma compounding, sai mu bar shi akan compounding ɗin nan, sai mu yi amfani da USDC. Maybe za mu iya saka, tunda dala ce, za mu iya saka 0.5 USDC. Sannan sai mu danna supply. Bari mu jira mu gani. Ba mamaki in ya gama. Yauwa. Ba mamaki in ya gama zai buɗe mana sauran. Kun ga yanzu 1/4 ne. In dai har task ɗinmu yayi, to za mu na ganin nan gurin yana canjawa. Zai koma zuwa 2/4, zai koma 3/4, har ya koma 4/4. Kun gane? Kun ga yanzu ya canja ya koma 2/3. To mun yi daidai kenan. So wannan transaction ɗin ma yana yi, za ku ga yayi. Ya zama domin kamar ina ga kamar shine na uku. Shi wannan transaction ɗin. Kuma dama already an yi approving ɗin shi akan blockchain. Transaction ɗin ɗazu da muna dubawa ko? Sai me kuma? Bari mu je mu duba wannan kafin wannan abun ya gama, kafin wannan ya gama completing. Mu ga meye step na gaba. Step na gaba shine last, shine take a borrow of any asset on Base. Za mu ajiye, za mu je kan Base sai muyi borrowing. Yauwa, kun ga yayi successful. To in dai har yayi, za mu ga gurin ya koma 3/4 nan wajen. In dai har transaction ɗin yayi, to za mu ga ya koma nan 3/4. Bari mu je mu dawo. Me suka ce? Muyi aro. To yanzu kuma za mu bar gurin supply tunda borrow suka ce, sai mu danna nan, sai mu koma mu je muyi borrow.
Sai mu zaɓi me? Mu zaɓi Sepo, sunan shi Sepo, Base Sepolia. Sai mu zaɓi, bari mu taɓi USDC. Sai mu yi borrowing ɗin 0.5. 0.5 ya mana yawa. Muyi 0.3. 0.3 yauwa. Okay, borrow disabled. Ba zai yiwu ba. To bari mu taɓa Ethereum mu gani. Nan ma borrow is disabled. To chain biyu kenan. Bari mu gwada canja chain ɗin. Komar da shi kan Venus. Sai mu danna. Sai 0.5. Shi ma exceeded. So perhaps we get some problem, by the way. Bari mu gwada refreshing page ɗin nan. Matsalar wannan abun da bai fito ba ne ba, ba mu iya gane destination na kan protocol ɗin da suka yi magana a kai. In kana da kwamfuta abin sai ya fi maka sauƙi, amma in ba ka da ita za ka ta shan wahala ne. Har yanzu dai ba abun da ya canja. Bari mu mai da shi kan me? Kan ina zuwa 2 over 3. Bari mu mai da shi, mu cire shi akan compounding. Bari mu mai da shi kan Aave version 3. Sai mu aro 0.5. A'a, bari mu canja mu mai da shi 0.2. So shi ɗin ma still ba su da asset. Compounding. So 0.01. 0.5. It's disabled suke ce mana. Duka ba borrowing zamuyi ba. Mun dai guda uku. Na uku shine supply any of the available asset on Arbitrum chain. Naga mun yi supply kan ko? On Arbitrum chain. Bari mu canja mu gama zuwa Arbitrum. Mu da shi zuwa kan Aave. USDC. Yauwa. Kai tsaya. Me suka ce mene ma tukun? Supply suka ce fashi. Bari mu taɓa USDC. 0.5, 0.2, supply. Hope ba wai as collateral suka ce ba ko? Okay. Yanzu mun yi supply ɗin USDC akan Arbitrum. To in har task ɗin mu daidai ne, nan zai koma 3 over 4. Bari na yi refreshing page ɗin. Yauwa, kun ga yayi, kun ga ya ce ma'ana yake 3 over 4. So now bari mu koma kan na gaba. Take a borrow. Kun gan shi? Take a borrow asset on Base chain. Bari mu je mu sai mu, sorry. Za mu koma kan nan, za mu canja shi ya koma kan Base. Sai mu danna wannan ɗin nan. Sorry, sai mun canja shi ya koma kan borrow, tunda borrow aka ce mu je mu. Still da USDC ɗin za mu zaɓa. Misali 0.5. Bari mu saka 0.1. Kenan sai mu borrow. Ba sai ka jibga da yawa ba. Kawai so ake a samu on-chain metrics ɗin zama sun yi aligning. Okay. So bayan ka gama wannan abun, sai ka tafi task. Indai har transaction ɗin yayi daidai, tunda duk akan Base muke yi. So quest na gaba automatically zai buɗe. Automatically. So ya nuna yayi completing. Bari mu duba ɗayan. Kun ga bai nuna mana 4 over 4. Amma bari mu gwada yin refresh ɗin page. Okay, ina ga yayi. So wannan shine na ƙarshe. Wanda daga shi mun gama komai six. Na farko za mu yi repay ɗin asset ɗin da muka yi borrowing on Base. Bari mu je mu cikin Base. Kun ga ga aro, ga wacce muka yi aro ko? To sai mu danna repay. Sai mu danna max. Repay max. Repay the borrow asset. And so ina ga kawai sai dai mu shi ma masu irin wancan. Mu je muyi repay. Already mun yi. Sai na uku, withdraw from Arbitrum chain. Kun ga transaction ɗin yayi 1 over 4. So mu je mu withdraw from Arbitrum chain. Shi kuma withdrawal ana yin sa ne under supply. So sai mu danna wannan arrow ɗin, sai mai da mu kan website ɗin supply. Shikenan mun dawo. Muka dawo website ɗin, sai mu canja ya koma kan me? Ya koma kan Arbitrum. In ya koma kan Arbitrum, sai mu taɓa USDC ɗin nan. Me suka ce ne ba? Withdraw from Arbitrum. Sai mu danna kan withdraw ɗin nan. Kenan sai mu danna withdraw. So abu na gaba kuma, remove collateral from the Base chain. Sai mu canja network ɗin nan, still ya ƙara komawa Base. Sai mu danna USDC. Sai mu zo mu danna collateral.
Okay. Sai ka danna. Me suka ce ina remove suka ce ko? Remove. Ai ɗazu mun yi. Sai muka danna collateral, sai ka zo ka danna wannan remove ɗin. Sai yayi jan nan, yauwa. Sai ka zo kuma ka danna max. So base akan wani, ina ga compounding ne. Yauwa. Compounding ne. Kuna canjawa, na gaya muku in gurin nan bai canja ba, wani lokacin ba lalle ba ne su zama iri ɗaya. So kuna caccanjawa, in ka ga ka yi bai yi ba, sai ka ƙara gwadawa. So sai mu koma nan. So in har tasks ɗin da muke yi yana yiwuwa, nan za ku ga suna canjawa. Bari muyi refresh. So kun ga ya nuna 2/4. Shi ma wannan bai completing ba ne, remove ɗin bai completing ba ne, da zai iya saka mana three ɗin. So na ƙarshe wanda shine na ƙarshen ƙarshe shi shine withdraw from base. Kun gan shi nan? Withdraw from base. So yanzu kawai za mu danna withdraw ne. Mu danna withdraw, shi ma sai mu danna max. Sai mu danna withdraw, mu danna sai mu confirm. Shi kenan. Mun gama komai. Almost one hour plus. So in dai har task ɗin yayi, to nan za ka ga ya koma 4/4. So bari mu gwada refreshing muga. Yana da nauyi fa har yanzu website. So still dai kamar yana nuna bai completing ba. Ina ga ba mu san wane route ne ba. Ba mu san wane route ne suka buƙaci. Okay, ina ga version 2 ne. Under version 2 ne. Zan ba compounding ba ne nan, under version 2 ne. Canja haka. Sai mu danna withdraw. Sai mu danna withdraw haka. Under version 10 ne ashe. Ga protocol ɗin guda biyu, da wannan da wannan ne. To, wanne ne kuma yayi? Wanne ne bai yi ba? Bari na yi wata dabara in ga. Ha ha ha.